نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 89 kuma shine darasi na ƙarshe a karatunmu na wannan littafi mai suna As-Sunnatu Makanatuha fi Tashri' Islami. Za mu tafi hutu insha Allah har sai bayan azumi, Allah nuna mana da alkhairi. Yau 17 ga watan 8, watan Sha'ban, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 101, yau 27 ga watan 2, watan Fabrairu, shekarar 2024. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 272, 272 daga ɓangaren dama, sakin layi na farko, first paragraph kenan daga sama. Ɗaya littafin kuma shafi na 444, shi ma daga sama. Idan ba a manta ba, wancan sati mun shiga bayani game da tarjama ko biography na Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr Dausi, wanda shine fi kowane sahabi rawaito hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa malam ya kawo tarjamarsa saboda Ahmad Amin ya kawo intiqadat da zargi da suka da ɓaci wanda ya kwaikwayo ya wanko daga iyayen gidansa Turawa wanda suke 'yan mulkin mallaka, wanda zuciyarsu babu alkhairi, lafazinsu babu zaman lafiya, suke nema su ɓata musulunci, su bakanta shi, su lalata shi ga baki ɗaya. Saboda haka sai ya ɗauki tsari mai kyau wajen gabatar da raddi gare su, amma ta hanyar gabatar da bayani wane ne ma Abu Huraira da ake magana a kansa. In baka san mutum ba, za ka iya faɗin alkhairi game da shi ba ko sharri game da shi. To wancan sati mun ji tarjama game da shi da zuhudunsa da gudun duniya da ibada tasa. Yau za mu ɗauki bayani game da ƙarfin haddasa da kuma ƙwaƙwalwar da Allah ya bashi. Mala ya ce hifzuhu wa quwwatu zakirati. Hifzuhu, haddasa, wa quwwatu zakirati, da kuma ƙarfin ƙwaƙwalwarsa, idan ya riƙe baya mantawa. Mala ya ce kana min athari mulazamati Abi Huraira da Rasul sallam mulazamatan tamma. Ya kasance daga cikin tasirin lazamtuwar da Abu Huraira yau ma'aiki sallam, wato lazamtuwa cikakkiya, an ittala ala ma lam yattali alaihi ghairu, cewa Abu Huraira ya samu bayanai masu ɗimbin yawa daga wajen ma'aikin sallam wanda ba wanda ya same su sai shi, min aqwalir rasuli amali, na daga magungunan ma'aikin sallam, wato faɗe-faɗensa da kuma ayyukansa. Wal qad kana sayyi al-hifz hina aslam. Abu Huraira ya kasance wato haddasa ba ta da ƙarfi lokacin da ya musulunta. Fashaka zalika ila Rasul sallam, sai kai kuka zuwa ga ma'aikin sallam game da idan ya haddace sai ya manta ko baya riƙe komai. Fa qala la sai sallam yake masa: iftah kisa'aka, buɗe mayafinka, baje min shi. Fa basatahu, sai ya baje shi, ya buɗe shi. Thumma qala la, sannan yake masa: dammahu ila sadrik, rungume shi zuwa kirjinka. Fa dammahu, sai ya rungume shi. Fama nasiya hadithan ba'dahu qat. A wutar wayar sallam ya masa tofi, ya masa addu'a a cikin wannan mayafin, ya ce to rungume shi, sashi a kirjinka. Tun da ya sashi a kirjinsa bai sake manta wani hadisi ba tun daga lokacin. Malam ya ce wa hadhihi qissa, wannan kissa da malam ya bana labari game da ita yanzu, qissatu basti thawbi, kissar da take magana game da Abu Hurairah ya baje mayafinsa wajen ma'aikatan sallam, akhrajaha a'immatul hadith, malaman hadisi suka rawaito wannan kissa, kamar wa? Kamar Al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad wa Nasa'i wa Abu Ya'la wa Abu Nu'aym. Ko da ɗaya daga cikinsu ne ya rawaito, baka da ikon da za ka yi shakka a kai, ballantana ga sunan birjig malam ya kawo su. Malam ya ce fa ma za'amahu Godzaya min anna hadhihi al-qissa mawdu'un aw mawdu'atun wada'aha al-'ammatu tabriran li kathrati hadithi. Abinda Godzaya ya riya cewa yana ganin cewa wannan kissar mawdu'a ce, kirkiro ta aka yi, kago ta aka yi. Suwa suka dora ta, suwa suka kirkiro ta? Yace al'amma, mutanen gari ne suka yi dan su warware zargin da ake wa Abu Huraira yana da hadda mai yawa ko hadisan da ya rawaito masu ɗimbin yawa, wato masoyansa ne suka kirkiro wannan ruwaya. To haka abin da sauƙi ma, tunda ba ce shine ma kirkiro kansa ba.
Innama huwa iftira'un mahd. Mala ya ce wannan iftira ne, kage ne da tsirfe kai tsaye. Wa takhayyulun la yubarriruhu al-ilm. Sannan imagination ne, zato ne. Mutum yana da iko ya amfani da kwakwalwarsa wajen tunanin abubuwa mai kyau ko mara kyau. To irin wannan imagination din da yi, tunanin da ya kwakwalwarsa, la yubarriruhu al-ilm, ilimi ba zai tabbatar da shi ba. Wa ta'assubun, kuma ta'assubanci ne. Auha bihi tahamul al-yahudi, wanda yadda wannan ba Yahudi yake hawan kawara ga sabu maki sallam ga sunna, ya samu wannan ta'assubanci mugu ala akbari sahabiyin, akan babban sahabi maki sallam, rawa hadithan sallam, wanda ya to hadisin maki sallam. Mala ya ce wala adri, ya ce ban sani ba, ma hiya adillatuhu al-ilmiya, mene dalilansa na ilimi, fi anna hadhihi al-qissa mukhtalaqa, cewa wannan kissa kirkiro ta akai. Tunda akwai yadda malaman hadisi suke duba hadisi idan kirkiro shi akai, shi ya kawo mana hujjarsa irin wannan magani. In kawai za ka ci abinci ne ka ƙoshi, ko ka kofin shayi ka sha shayi ka Siffin ɗinsa, sannan ka ce ai abin soki burutsu ne, wannan ya zama shirme kenan. Kana magana da masu ilimi ne, kuma kana magana akan matsala ta ilimi. Domin za ka ce abin da bai inganta ba, sai kawo yadda abin ya kasance bai inganta ba. Malaci hal athara fima bayna yadayhi min nusus at-tarikh ala ma yu'ayyidu hadhihi ad-da'wa? Shin ya binciko ya samu na daga abin da yake tare da shi na daga nassoshi na tarihi wanda zai tabbatar da awasa, hatta yukadhiba a'immatul hadith, ta yadda ma a ce ta kaka zai kaddata malaman hadisi alladhina naqalu hadhihi al-qissa, wanda sun nakalto mana wannan kissa, wathaqu ruwayati ko ruwatiha, sai suka gazgata, suka yadda da cewa lalle wanda suka wannan ruwayoyin thiqat ne, tabbatattu abin yadda. Ba zai yi lokaci ɗaya kace zaka ruguza abin da malaman hadisi suka rawaito ba, suka yadda da shi. Kuma ka duba rijal ɗin wanda suka rawaito, reporters ɗin, ba wanda aka tume shi da ƙarya, ba wanda za a ce masa haddasa ga ta da rauni, duk hadisan sun tsallake. To ta kaka zaka faɗi wannan gurzaya? Mala ce wal mustashriquna, kaga orientalist, mustashriqai, ma man laffa laffahum, da wanda ya bi hanyar su, ya tazaharuna bistighrabi quwwatil hifz, suna istighrabi, suna mamaki wajen ƙarfin haddar da take wajen Abu Huraira, ila hadal had, har zuwa wannan matsayi. Walau nazaru ila al-amri bi ain al-insaf, inda za su duba abin da ido da tunani na adalci, wa ala dhawi ilmin nafsi, kuma a bisa gwargwadon ilimi wanda ya magana akan ilimin psychology da ilimin ɗabi'a ɗan adam. Akwai mutum da Allah ke bashi ƙwaƙwalwa, akwai irin very smart people, za ga yaro ne wato mai ƙwaƙwalwa, Allah ba su baiwa ta hadda, ana samun irin wannan. Wa ilimin ijtima, da kuma ilimi wanda yake social studies, wanda zai baka labarin tarihin mutane, wani ya hadda, wani ya yi ƙarfi, ba inda babu. Akwai suke ce mai kashi ɗaya na gaske ne, amma ƙarfi gare shi, sai ga ya ɗaga jaki. Akwai mutumin da aka ba mu labari a fage, Allah cikinsa ya rasu, idan jaki ya yi tutsu ya ƙi ya tsallaka kwata, sai a faɗa masa, sai ya zo, sai ya kinkime shi, sai ya tsallaka da shi. To haka wannan a cikin mu ko dan akuya aka ce daga, ba zai daga shi ba. To ballantana jaki, ka san dai mutum mai ƙarfi ne. To haka ɓangaren ƙwaƙwalwa, akwai wanda Allah ba shi wani ƙwaƙwalwa, daga ya ji ya riƙe, daga ya ji ya riƙe, wani ji ɗaya, wani biyu, wani uku, huɗu, wani sai an yi miliyan kan ya haddace. To haka Allah ya mutanensa. Ya ce to da za a duba ta wannan maganan ma ta tarihin mutane ta hanyar psychology, yadda rayuwar mutane take, da kuma ilimi na social studies na ɗabi'unsu da al'adunsu na gargajiyansu da kuma me suke rayuwa a kansa, za ka ji labarai kala-kala, ba ka buƙatar sai ka karanta, ba wani abu ne wanda yake ya shallake hankali ba. Ya ce lama wajadu fihi gharaba wala bu'dan. Ya ce da sun duba wannan ilmai, da ba ya samu abin kisar Abu Huraira ya ba su ita ma abin ban mamaki, very strange, kuma su ɗauke shi abin ba zai yi ba. Malam ce fali kulli ummatin miza, duk wata al'umma tana da miza, ta da abin da ta wato ta kaɗaita da su. Kowace al'umma, akwai wata al'umma ta shahara da kasuwanci, kamar yadda muke a Nigeria. Al'ummomin da suka fi kowa ilimin boko su ne Yarbawa, waɗan boko ne. Al'ummar da ta fi kowanne kasuwanci da sayan spare parts da kayayyakin gwari na me na ƙarafa su ne Inyamurai. Mu kuma ka mu da me 'yan arewa, kayan abinci nan muke sai yadi, masha Allah, Allah shirye mu, a nan muke kasuwancin mu. To kuwa da abin da iya, in ka je Maiduguri fa, ai mun afuwa, akwai ɗinka zanna bukar Da huluna, kowa da sana'arsa. To amma bai kamata a ce daga Lagos, Port Harcourt ake turo mana su, a kawo su Abuja, a kawo su Kaduna, a kawo su Kano. Kalli fa. Kajin ne babu, muna da na gida. Muna da na gida. Kifaye ba mu da dam ne? Muna da dam. Amma me yasa muka kasa? In ma ƙiuyanmu, in ma mu ne ba mu saba ba. To amma akwai al'adar da Bahaushe ya saba da ita, tana nan bata bashi ba. Haka shauran ƙabilu. To irin wannan ƙabilun da suke da wannan al'adu bai kamata lokaci ɗaya ka ce ai abin ba haka ba ne. Malam ce wal hifdhu, kaga haddace abu, min al mumayyizat allati imtaza biha al arab. Hadda abu, mutum bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, amma Allah ya bashi kwanya. In ya ji ya riƙe ji ɗaya. To wannan siffofi ne wanda Laraba suka kaɗaita da su. Ba a ce su ne kaɗai masu hadda ba, muna da 'yan Indiya suna da hadda su ma. Sai ga ɗan Indiya ya haddace abubuwa. To amma dai abin da Laraba aka san su da su shine hadda. Mutum baya la yaktubu wa la yaqra. Baya karatu, baya rubutu, zai haddace abu. An ƙaramin misali mu'allaqat. Menene mu'allaqat? Waƙoƙi ne da shahararrun mawaƙa Laraba suka yi, suka faɗe ta a cikin wata kasuwa, Suqu Ukaz. Taro za a yi, kawai mutum ya tashi ya zube fasaharsa da balagarsa ta waƙa. Sau ɗaya zai faɗi baitocinsa iyakacin ƙarfinsa. Baiti 100, 200, 500, ya ta faɗa. A cikin mutane sun kewaye shi, ba san adadinsu ba. Wani ji ɗaya zai ji, sau ɗaya ya ji waƙan nan ya haddace ta. Sau ɗaya ya ji waƙan nan ya haddace ta. Haka abin yake bazuwa, yake yaɗuwa. Kuma kafin nan, bayan nan akwai bayanai da malam zai kawo mana wanda bai kamata a ce mutum kawai daga ya ga abu bai ce abin nan ba zai yi ba. Ai akwai shakka. Daman lihajatin fi nafsi Yaquba qadaha. Saboda buƙata a cikin zuciyar wannan orientalist da kuma 'yan kazagin su don su ɓata musulunci. Wa fi sahabati, haka a cikin sahabbai, wa kibarar tabi'in, daga cikin manyan manyan tabi'awa, wa man ba'dihim, dan suka zo bayan su, su ma suna da wannan baiwa. Man kana ayatan ajaban, a cikin su akwai wanda zama aya mai ban mamaki, fi sur'atil hifzi, wajen saurin hadda, wa quwwatul zakira, da ƙarfin riƙe abu. Akwai bambanci tsakanin saurin hadda da kuma ƙarfin riƙewa. Akwai saurin hadda, in ka tambaye shi an jima ya manta, amma yanzu ya riƙe, da ya ji ya riƙe, me kaza ya daga hannu. Ana jima awa ɗaya, gobe, jibi, gata, me kaza ya manta. To amma wannan ga saurin hadda, ga ƙarfin hadda kuma, in ka tambaye shi bayan kwanaki zai baka. Allah ka ba mu irin wannan. Ya ce wa man alima, kaga wanda ya san annal Bukhari kana yahfazu 300 alf hadith bi asanidiha. Ya ce haka wanda ya san cewa Imam al-Bukhari ya haddace hadisai 300,000 da isnadansu. Abu zai mamaki ba. 300,000. Haka ya fi na Abu Huraira. Wa anna Ahmad bin Hanbal kana yahfazu 600 alf hadith. Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, shine yake ya haddace hadisai 600,000 da asanid ɗinsu. Ga wanda ya fi shi, wa anna Aba Zur'at Razi kana yahfazu 700 alf hadith, shi kuma 700,000 da asanid ɗinsu. La yastaghribu ala Abi Hurairah. In ka duba wa'annan guda uku, alaga misali, bai kamata ka mamaki akan abin da Abu Hurairah ya haddace ba, hadisai 5,000 da yankai. Cewa Abu Hurairah ya haddace abu da ya aka ya haddace ka abun nan shafin malera ce, tatsuniya ce, ai ba zai yi ba. Shi ne malam ce wa kullu ahadithihi, duk abin da fa Abu Hurairah ya haddace, allati usirat anhu, wannan aka rawaito daga gare shi, kama jaa fi Musnad Baqiya ibn Makhlad. Har yanzu a cikin Musnad din Baqiya ibn Makhlad nawa ne? 5374 haditha. Hadisai 5374 kawai. Ko 10,000 ba su je ba. Ga masu haddace 300,000, 500,000, 600,000, 100,000. Ya haddace shi a birkice, isnadin daban, matanin daban, guda 10 ya haddace. Na farko shi ma haka guda 10, na biyu guda 10, na uku har na 10, guda 100 kenan. 10 sau 10, 100. Ya zo zauna, suka ce suna tambaya. Na farko ya zo zauna, ya ce, me za ka ce ga wannan hadisin? Ƙala haddathana fulan, ya kawo isnadinsa daga wani zuwa wani, ya kawo matanin na ɗaya, na biyu kaza, na uku kaza, na huɗu kaza. Ya ajiye 10 sai tashi. Na biyu ya zo shi ma ya ajiye 10 sai tashi. Na uku ya ajiye 10 sai tashi. Har na 10n nan ya zo ya ajiye 10 sai tashi.
Amma Bukhari da ya tashi ya ce, amma kai na farkon nan da ka kawo hadisi kaza, na ɗaya shine kaza, ba daidai ba ne, ga daidansa. Na biyu kace kaza, ba daidai ba ne, ga daidansa. Ya gama da na ɗaya, ya gama da na biyu, har sai da zo kan na 10 ya gama da su. Mai rawaito yake ce shi ba mamakin gyaran ba, mamakin yadda ya haddace kuskuren, ji ɗaya ya haddace kuskuren sannan ya gyara masa. To in ka ji wannan kayan magana akan hadisai 5374, in dai ba mugunta ba da sharri da hasada da ƙiyayya. Malam cewa ma zala ulama'ul arabiyyati, ya ce har yanzu malaman ilimin larabci ba su gushe ba, wa kibaru shu'ara, da manya-manyan mawaka, qadiman, tintin tun kan zuwa musulunci kenan, wa hadithan, da kuma a yanzu ma, yahfazuna min ash-shi'ri wan nasr, suna haddace waƙoƙi, poetry kenan, wan nasr, da kuma nasari, wanda yake shine kamar wato maganganu, hudubobi da batutuwa, kamar comprehension da kuma essay da ake rubuta wannan magana. Ma la yu'addu shay'an, wanda ba za ka gan shi ma wani abu ba, bi janibi hifzi Abi Huraira, in ka kamanta shi da hadda Abi Huraira hadisai 5000 allati haddatha biha, wanda Abu Huraira da kansa ya faɗa. Fama huwa fa ha huwa al-Asma'i, ya ce mallan ga Asma'i, Asma'i daga cikin manya-manyan malamai wanda suka shahara da haddace waƙoƙi, wanda marji'i ne, Imam al-Asma'i. Kana yahfazu 15,000 urjuza, ya haddace urjuza. Urjuza wato jam'i na wato ajza, wasu suka ce jam'i ne na arajiz. Baitoci ne ko waƙoƙi ne wanda wazanin sai fara da mustaf'ilun. Mustaf'ilun wazanin su da shi ya fara. In ka ƙirga guda shida zai baka wannan baiti ko wannan wazani na wannan waƙa. To ya haddace 15,000 shi kaɗai, shi kaɗai. Akwai waƙar da ake faɗa ta Abu Ja'far al-Mansur. Abu Ja'far al-Mansur Allah ya bashi kwanya, kwanya hadda. In ya ji hadda, in ya ji abu sai ya haddace. To a zamaninsa da yake mutum ne mai bayarwa, mai ata, sai wani mawaƙi ya zo, kai ne khalifa, kai ne kaza, jikan annabi, kaza kaza kaza, sai da ki kuɗi ya bayar. Can sai wani ya fito daga nan, kai ne jikan annabi, tattaɓa kunnen kaza kaza, sai da kuɗi ya bayar. Can sai wani ya fito, sai ya gaji, ya ce abin ya isa haka. Sai binciko, sai ya gane a cikin bayinsa namiji a kowane shi in ya ji abu sau biyu ya haddace shi ko na wani. Sai samu a cikin bayinsa mata akwai ta ji sau uku ta haddace. Shi kenan ya ce bara ne maganin mawaƙan nan. Yake nan mawaƙi in ya shigo, khalifa yana nan ga wannan yaron. Khalifa in ji sau ɗaya ya riƙe. Yaron khalifa in ji sau biyu ya riƙe. Sai ya sanya yarinya a baya, ba za a ganta ba. In ta ji sau uku ta riƙe. Akwai sitari, akwai wata ƙofa inda mata suke zama su ji me ake yi a kotu ko kuma a fadar sarki. Shikenan sai mawaƙi ya zo yana murna zai ci kuɗi, zai ci kuɗin khalifa. Sai khalifa ya ce, a za ka yi waƙa amma da sharaɗi. Ce me sharaɗin? Ya ce sharaɗin in ka yi waƙar ka tabbatar cewa ban santa ba ko ba a faɗe ta kafin nan ba. Ya ce ya za a yi ka santa bacin kwana ne ina rubuta ta? Za ka santa. Shi kenan mawaƙi ya shiri, ya ci ɗamara, ya gyara, ya fara waƙarsa, ya kawo waƙarsa tun daga farko ya dire. Sai khalifa ya ce, a wannan waƙa kamar na santa. Sai ya kawo ta, ya dire ta. Sai mawaƙi ya haka ya ce, abba ne kaɗai ba ne, ya gulam, ya kaɗan yaro, faɗi mu ji. Shi ma sai ya faɗe ta. Ai ba mu kaɗai ba ne. Ya ce ya jariya, baiwa tana baya, ita ma sai ta faɗa. Kaga mutum shi kenan ba shi da iko ya ce ba biya shi ba. Saboda an yi sharaɗi da shi waƙan nan ya kawo ta inda ba a iya ta ba, kuma gashi an iya mutane uku. Shi kenan sai mutum ya koma da sanya gwiwa. Labari ya bazu wajen mawaƙa, akwai nadi inda suke zama, kamar daba ce suke haɗuwa suke tattaunawa. Sai wannan labarin ya bazu cewa yanzu khalifa fa yayi wayo, ya daina ba su kuɗinsu. Imam al-Asma'i, wannan bawan Allah, sai ya je malam ya zauna ya shirya waƙa mai haɗarin hadda. In ka ji sau ɗaya sai ka so ka ji ta sau biyu, sau uku, sau huɗu, da kalmomi masu rikici, yadda in ka riƙe ta farko sai ka ji ta uku da ta biyar, sai ka sake ƙoƙarin riƙe ta farko ta zille, ta uku ta zille, ta uku baka riƙe ta. Inda aka auna wannan waƙar, khalifa bai tambayi me aka ɗaura ba sai da aka gama tukunna. Ya ce to ka waƙa ka. Khalifa ya kalli yaro, yaro ya kalli, ya yi alama ta ciki ta shirya.
Khalifa ya ce to saqaunani, ya dinga kawo su kala kala malam, kili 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 ya wailali. Khalifa malam ya kasa riƙewa. Akwai inda yake cewa wal kullu ka'ika khalfi wa min khuwailali walakin khashitu min malikin aqanqali. Yace ana al-adibul almai min hayy ard al-musili aqulu fi matla'iha sautu safir al-bulbul. Khalifa ya ji ya kasa riƙe komai, ya kalle ya gulam, shi ma bai to in khalifa bai haddace ba shi ma ba zai riƙe ba. Ya jariya babu, saboda in khalifa bai ba wannan yaron bai ba. Wannan fasahar akwai ba wanda zai da sai Asma'i. Ya lura da motsinsa ya ce ina ganin wannan fa Asma'i ne fa. Ya ce buɗe fuskarka, ya buɗe, ya ce shi ne Asma'i. Ya ce Asma'i ya aka amirul mu'minin haka? Ya ce ai saboda kai khalifa Allah ba ka ƙwaƙwalwa ka hana wannan 'yan miskinai 'yan kasuwan nan, wato 'yan mawaƙa, ka hana su me samun arziki da wajen khalifa. Bai kamata kai haka ba. Mutum ya zo ka bashi abin da za ka bashi. To almuhimmi nake suna faɗa, Laraba sun shahara da hadda. Hadda abu ne mai sauƙi a wajensu. Hisa za ka gamo yadda muke hadda Ƙur'ani, su Laraba ba sa wannan haddar. Ka zo ka samu Ƙur'ani ka ta yi karanta sau 1000, ba sa wannan. Naman yarensu ne, an tashe su, Allah ya halarce su da me, sun taso da larabci, nan da nan zai sa da Ƙur'ani. To za ka yi mamaki kuma ka ce ya aka yi muke cinyewa a gasa. Allah ya ba mu dama muna cin nasara a gasar Ƙur'ani da ake a duniya saboda yadda muke bashi muhimmanci. Kuma na wannan is natural. Idan mutum na ji da ƙwaƙwalwarsa bai muraja'a sosai ba, bai revision sosai ba, bai revising yadda ake so ba, shi ko mutumin da yake ƙwaƙwalwarsa bata kai taka ba ya je hadda sosai sai ya gama da kai, sai ya gama da kai. Baka sai a zo ɗin ka gamu malam with confidence, full confidence malam, saboda ɗalibi na Najeriya ya karanta kan Qur'ani nan sau 1000, gani yake kamar karanta yake a gabansa ko da tsaba hadda. To irin wannan sai ga mun fi su, amma tabbas a baka karatu magana ɗaya ka ji kai da su inda za a haɗa za ka ga sun fi mu irin wannan hadda. To shine malam ya kawo magana akan Asma'i cewa ya haddace waƙoƙi wato 15,000 na irin wannan urjuza da ake yi zamanin jahiliya da zamaninsa. وقد ذكر الكاتب المحقق الأستاذ محب الدين الخطيب, ya ce marubuci kuma mai yin bayani mai tabbatar da bayanai shi da Ustaz Muhibbuddin Khatib ya faɗa ma shahadahu nan abin da ya gani min hifz Sheikh Shinqiti rahimahullah, daga irin haddar da wato Sheikh Shinqiti mai Adwa'ul Bayan, irin haddar da yake da ta mai haddace, ma yad'u ila dahsha, abin da zai baka mamaki in ka ji abin da wannan Sheikh Amin wato Amin Ash-Shinqiti ya haddace. Haddasa ya yi tafsirin da babu irinsa a bisa tsarinsa da nahaja ta sa. Inda a ce ya rayu ya gama tafsirin bai gama shi ba, inda a ce ya gama shi da tafsirin zai zo faridun fi nau'i Adwa'ul Bayan. Yace wa ilayka ma qalahu fi dhalik, ya ce kasa kunne ka ji abin da Muhibbuddin ya faɗa game da wannan bawan Allah. Yace nahnu na'rifu ma'rifata shakhsiyat al-ustad al-allama Sheikh Ahmad ibn Amin Ash-Shinqiti. Yace mun san wane ne shi, mun san personality ɗinsa, mun san tarihinsa. Wa kana yahfazu ash-shi'r al-jahili kullahu, ya kasance na ya haddace waƙoƙin jahiliya gabaki ɗaya. Wannan mu'allaqat sab'a akwai mu'allaqat al-ashr, ya haddace su gabaki ɗaya, da wanda ba sa cin mu'allaqat ya haddace. Wa yahfazu shi'r Abi Ala al-Ma'arri kullahu, ya haddace waƙar Abu Ala al-Ma'arri. Walau ruhna na'ud ma yahfazuhu lakana shay'an aziman, ya ce inda za mu fara ƙirga abin da ya haddace sai ka tarar ya haddace abubuwa da yawa. Wa kitabu ga littafinsa al-Wasit fi tarajim ulama'i wa udaba'i Shanqit, littafi ne da ya shi wato al-Wasit tsakatsaki wajen bayanin tarjumomin malamai da udaba na Shanqit. Shanqit wato kabila ce sunansa Shanqat Manqat, har sai kiransa Shanqat Manqat. Kabila ce ta Larabawa take North Africa ko North West Africa, a nan take. Allah ya ba su hadda. In ka ga yadda suke sa ƴaƴan suke haddace abubuwa za ka mamaki. Kutubu sunna su haddace ba wani abu ne, amma mizar su falalar yadda suke wato sirrin maimaitawa, yawan maimaita abu, bakin sa da saukin faɗan abu nan ne sai su faɗe shi ta maimaita far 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 far, ba sa gajiya. Nasaba ta wato mutanen Shanaqita, wato mazansu da matansu, kaga haddace nasaba wani dan wani jikan wani abu ne mai wahala. Duk da cewa kabilarsa ce, amma kana buƙatar sai kana muraji'a kullum. Wa fi hadha alkitab ansabu Ahli Shinqit rijalan wa nisa'an, wa zakara qaba'ilahum, ya ambaci kabilunsu, wa ma nazamuhu, da kuma abin da suka yi na waƙa, wa ma yu'tharu anhum, da kuma abin da aka samu na daga gare su, min mu'allafati, na daga littattafai, wa akhbar, da labarai da kisoshi. Haka ya rubuta, ba kawai wani dan wani ba, da labaransu da abin da suka yi na waƙe-waƙe duk ya rubuta da ƙwallonsa. Wala yakun lidhalika marji'in yarji'u ilayhi, kuma ba shi da marji'i, ba shi da reference inda zai koma da kai rubuta. Qabla kitabul Wasit, kafin wannan littafi ba ai wani littafi da aka rubuta shi ba wanda ke bayani game da kabilar Shanaqida, babu, shine farko wanda Ahmad ibn al-Amin ash-Shinqiti ya rubuta. Yake to fama hafizahu Abu Huraira min alaihim fi asri, cewa lallai sahabbai ma a zamanin Abi Huraira i'tarafu lahu, su da kan sun yadda, bi kathratil hifzi, da yawan haddasa, kama sa tasma, kamar da zaka ji. Wamtahanahu Marwan fi diqqati hifzi, Marwan bil Hakam lokacin da yake shine khalifa ya gwada shi ya ga irin haddasa. Fa kharaja min al-imtihan faizan, Abu Huraira ya shiga cikin jarraba da ya fito lafiya kalau, ya ci jarrabarsa. Wa dhalika kama naqalahu Ibn Hajar fil Isaba, kamar da Ibn Hajar ya fito a cikin Isaba a tarihin sa. An Abi Zu'aizu'a katib Marwan, aka rawaito daga Abi Zu'aizu'a marubucin Marwan, min anna Marwan arsala ila Abi Huraira, cewa Marwan ya rubuta wasiƙa yana gayyata Abi Huraira da zo masa. Fa ja'ala yuhaddithu, dan ya bashi labari. Wa ajlasa Aba Zu'aiza'a khalfa sarir, sai ya zaunar da wannan marubucin nasa a bayan kujerar sarauta, shi na ɓoye a baya. Yaktubu ma yuhaddithu bi, yana tambayar Abu Huraira hadisai, Abu Huraira kuma yana karantawa yana faɗa, shi ko wannan bawan Allah yana rubuta. Ya rubuta ya gama, hatta idza kana fi ra's al-hawli, har sai da shekara ta kewayo, arsala ila Abi Huraira, ya saka kiran Abu Huraira bacin shekara guda. Fa sa'alahu fi tilka al-ahadith, sai tambaye shi game da wannan hadisin da ya bayar shekara guda. Fa'adaha alaihi, sai sake maimaita masa su yadda yake. Da ya kawo su gaba kiɗa, fa nazara Marwan fil maktubi indahu, sai duba abin da aka rubuta masa a lokaci, fa ma ghayyara harfan, Abu Hurairah bai canza harafi ɗaya ba. Mun ji wannan kissa ma irin a wajen Imam Zuhri, shi ma da aka gwada shi ya ba da hadisan bai canza harafi ba bayan shekara guda. Wala'alla fi hadha ma yaruddu ifkal mustashriqin, ya ce tayo a irin wannan misalin da aka bayar zai zama amsa ce ya ruguza ƙaryace ƙaryacen da mustashriqai suka bayar, almuta'assibina, da wa'anda suka kasance masu ta'assubanci a bisa kafircinsu, wa aznabihim, da wanda suka ba hanyar su, wanda suke bin jelarsu, minal muslimin, daga cikin musulmi, alladhina yushakkikuna fi hifdhi Abi Huraira, wanda suke shakka game da hadda Abi Huraira, wa sadiki, suke shakka akan gaskiyarsa, la li gharadin minhu, ba dan wani dalili mai amfani gare su ba, inda Abi Huraira, game da Abi Huraira nafsi kansa, walakinnaha, sai dai ihda muhawalatihim, wata dabara ce ɗaya daga cikin dabarorinsu, linaili min al-islam, don ci tuzguna musulunci, su aibanta musulunci, su bata musulunci, su kada musulunci, wa tashkiku fi salamati bunyanihi, da kuma sa shakka a cikin wato abin da ya kafa musuluncin, a sa maka shakka a kansa, a sa maka girgidi a kansa. Foundation na musulunci, me foundation ɗinsa? Qur'ani da sunna. To sunnar ai ba haka take ba, ai hadda ba daidai ba ne, ƙarya ce. Ka shikenan an girgida maka musulunci, musulunci bai da foundation, abin da bai da foundation ya ruguje. To wannan shine makircin nasu. Abu na gaba shine sana'u sahabati alai. Amsa ta bi da malam zai ba su. In ya kasance wani mutumin da kuke cewa ƙarya yake, hadisan nasa ba daidai ba ne, to ya za a sahabbai sai bi shi, ya za a tabiya sai bi shi, su haɗu akan yabansa? Har yanzu ba wani mashahurin mutum wanda za mu ji mai daraja wanda ya aibanta Abi Hurairah, babu. Sai kai ka zuwa ƙarshen zamani kace za ka aibanta shi kuma mu yadda? Malam ya ce sana'u sahabati alaihi wat tabi'ina wa ahli ilm. Qala Talha ibn Ubaidillah, Talha ibn Ubaidillah ke cewa la ashku anna Aba Huraira sami'a min sallam ma lam nasma. Yace wallahi bana shakka ce Abu Huraira ya ji da wajen sallam abin da mu ba mu ji ba, bai ce shi ba, mu abin da ba mu ji ba su da yawa. Wa qala Ibn Umar, Ibn Umar ke cewa Abu Huraira khairun minni. Ba ake faɗa wannan? Abdullahi dan Umar ya ce Abu Huraira ya fi ni alkhairi, wa a'lamu bima yuhaddith, kuma shine mafi sanin, ya fi sanin abin da yake ba da hadisi game da shi, wato ya fi ni sanin hadisansa. Wa ja'a rajulun ila Zaid bin Thabit, wani mutum ya zo wajen Zaid bin Thabit, fa sa'alahu, ya tambaye shi, fa qala lahu Zaid, sai Zaid yake masa Alayka bi Abi Huraira, kana san ilimin hadisi, ta wajen Abi Huraira. Fa inni haqiqa ni wallahi bainama ana, wata rana ni wa Abu Huraira muna zaune, wa fulan da wani, fil masjid, mu uku muna zaune a masallaci. Masallacin wa? Masallacin ma'aikin sallam. Naɗu Allah, muna roƙon Allah, wa nadhkuruhu, muna ambatansa. Idh kharaja alaina sallallahu alaihi wasallam, ya fito mana a lokaci, hatta jalasa ilaina, har sai da ya zo kusa da mu ya zauna. Fa qala, sai ya ce, udu lil ladhi kuntum fihi. Wato da ya zo suna addu'a suna ambatan Allah, da ya zo sai suka daina, sai ce to ku ci gaba da abin da kuke yi. Qala Zaid bin Thabit, sai Zaid bin Thabit ya ce, fa da'awtu ana, sai ni na fara addu'a, wa sahibi, da ɗaya abokin nawa, muka yi addu'a. Idan muka yi addu'a, fa ja'ala sallam yu'minu ala du'aina. Idan muka ce ya Allah yi mana kaza, sai sallam ce amin. Idan ɗaya abokin na ce ya Allah yi mana kaza, sai sallam ce amin. Da muka gama, wada'a Abu Huraira, sai Abu Huraira shi kuma fara addu'arsa. Fa qala, sai ce, Allahumma, ya Allah, inni as'aluka, ina roƙonka ya Allah, mithla ma sa'ala sahibayya, irin addu'ar da abokaina guda biyu suka ambata, wato abin da suka roƙa ni ma a bani. Sai ƙara, wa as'aluka ilman la yunsa, ina roƙonka ka bani ilimin da ba a manta shi. Fa qala sallallahu alaihi wasallam ce amin. Su uku ne suka roƙi Allah buƙatunsu, amma ba wanda ya roƙi Allah ilimin da ba a manta sai wa? Sai Abu Hurairah. An sallama ce amin. Da suka gane Abu Hurairah ya fi su ƙari, sai suka ce me? Faƙala Zaid wa sahibu, sai su bin suka ce, wa nahnu ya Rasulullah nas'alu ilman la yunsa. Tace mu ya Rasulullah muna roƙon Allah ya ba mu ilimin da ba a mantawa. Faqala sallallahu alaihi ce, aka ba da sifofin su guda huɗu. Okasha ya ce ka roƙi Allah, Allah sai ina cikin su. Ya ce anta minu. Wani ma ya ce wa ana? Asalin ce Okasha ya riga ka. Shi sa ake gaggawa wajen aikin alkhairi, in ka samu damar ka roƙa Allah ka sa mu dace. Wa qala Umar li Abi Huraira, sai da Umar ya ce game da Abi Huraira, in ahfaduna li hadithi, kafi mu hadda hadisansa. Wa qala Ubay bin Ka'ab, Ubay bin Ka'ab yake cewa inna Aba Huraira kana jari'an, lallai Abu Huraira kasance mutum ne mai maza maza, ala an yasra sallam, wajen ƙoƙarin tambayar maki sallallahu alaihi wasallam an ashiya, akan wasu abubuwa, la yasaluhu anha ghayruhu. Wato Abu Huraira ya tambayar maki sallam abubuwa da yawa wanda mu ba ma iya tambayar sai shi, saboda ya zo a makare, ya zo lokacin yaƙin Khaibar, abubuwa da dama sun wuce shi, da haka ya samu hadisansa wajen ma'aikin sallam da wajen sahabbai. Wa qala Shafi, Imam Shafi ce Abu Huraira ahfazu man rawa haditha fi dahri. Wa ake faɗa wani? Imam Shafi yake faɗa game da Abu Huraira. Wane ne shi? Shine ahfazu man rawa haditha fi dahri, shine mafi haddar wanda ya wuce hadisi a zamaninsa. Wa qala al-Bukhari, Bukhari yake cewa rawa anhu nahwa 800 min ahli al-ilm, mutane wajen kwatankwacin 800 suka rawaito hadisi da wajen Abu Hurairah, mutum 800. To da Allah in ƙarya yake shararawa a sami mutane 800. Lokacin da sallam ya yi wa'azi ba a yadda ba a garin Makka, ya je garin Da'ifa suka ƙi imani da su koro shi, sai danga bin lokacin mausumin aikin haji, lokacin da ake zuwa aikin haji, yana zuwa wajen baƙi masu zuwa aikin haji yana gabatar da kalmarsa. Wa ke zuwa ake hana? Abu Jahal ya ce ana ammu ne baffansa, kuma mu muka fi saninsa makadaci na karku yadda da shi. Su kuwa suka ji a dan uwansa ne yake karyata shi, ba mu yadda ba, shikenan. To amma mutane 800 sun sa ɗauki hadisi a wajen Abu Huraira, wasu mutanen ba su ce ƙarya yake ba. Sai kai bayan shekara 800 za ka zo ka ba mu labari ka ce kai kana ganin ba haka ba ne? Ko mutum da ko tsarki baya yi haka yake shiga ban ɗaki, ko tishu baya sa, lokacin su babu wannan sunsa toilet paper babu, ƙazami mai warin ya sunansa abun. Ko shi zai mana magana akan samu maƙin sallam, akan sunan maƙin sallam, mai wani bayani ya sa mu cikin haske, yana ganin muna cikin duhu, wanda bai da hasken imani a zuciyarsa. A wannan ma wato rashin tunani ne ma mutum ya kasa kunne ce zai ji ra'ayin bature akan addinin Allah. Akan me za ka kasa kunne ka ji mutumin da ke baya sallah shi zai maka bayani akan addinin ka, banda rainin wayo? Kuma har a samu masu da'awar musulunci su ɗauka daga wajen su su ɗauki ra'ayin. Yadda muka samu mutane a nan su Abdul Jabbar, Allah shirye shi, da ɗalibansa sun ɗauki wannan ra'ayi.
Sai ga wani shashashen yaro ya yi magana, ai Abu Huraira kaza, ƙanin ubanka ne? Haka wai Abu Huraira kaza, haka ce ya zamani da shi. Ko magabatanmu, ko mutumin da ya mutu nan shekara 10 ka faɗi sunansa kai tsaye, ya sa mahaifinka inda akwai tarbiyya. Amma sahabin ma'aikin sallah, to da abin ya lalata addinin gabaki ɗaya, so ake lalace a yi ɓatan bukatanta. Haba. Ai wannan rashin ta ido ne. Allah shirye su, in shirye su akwai alkhairi. Yace wa kana ahfazu man rawa alhadith fi asri. Abu Huraira shine mafi haddar wanda ya rawaito hadisi a zamaninsa. Wa qala Abu Salih, Abu Salih ke cewa kana Abu Huraira ahfazu ashabi sallam. Wato Abu Huraira shine mafi haddar sahabban manzon sallam. Wa qala Sa'id ibn Abi al-Hasan, dan uwan Hasan al-Basri, Imam Hasan al-Basri wanda aka san shi babban malami, ya ce lam yakun ahadun min as-sahabati aktharu hadithan min Abi Huraira. Yace ba wani ɗaya daga cikin sahabbai wanda ya kai Abu Huraira hadda hadisai na ma'aikin sallam. Wa qala al-Hakim, Hakim ya ce kana min ahfazi ashabi sallam wa alzamuhum lah. Yace sallam, wato Abu Huraira ya kasance daga cikin mafi haddasa sahabban ma'aikin sallam da wanda suka fi lazamtarsa, da wanda suka fi lazamtarsa. Sahibahu ala shaba'i batni, wato ya abokancin sallam ya lazamce shi a bisa yunwar cikinsa. Zai haƙura duk da yunwar da yake ji. In annabi ya fito da abinci su ci, in bai fito ba shikenan. Sallallahu alaihi wasallam. Fa kana yaduhu ma'a yadi, hannun sa ya ta da hannun annabi. Yaduru ma'ahu haythu dara, duk idan sallam ya karkata ya juya yana tare da shi. Ila an mata alaihi salatu wasalam, har sai da sallam Allah ya ɗauki ransa. Walidhalika kathura hadithu, saboda haka sai sa hadisin Abi Hurairah yawa. Wa qala Abu Nu'aym, Abu Nu'aym yake cewa duk kuma wanda ba mumini ba baya son Abu Hurairah. Duk wanda ka ji na zagin Abu Hurairah ba mumini ba ne, kuma musulmin arziki ba ne. Wa qala Ibn Hajar, Ibn Hajar cewa ajma'a ahlul hadithi, malaman hadisi sun haɗu ala annahu aktharu sahabati hadithan. Ajma'awa, kalli ba abin da ya faɗa, ajma'a ahlul hadith, bai cire kowa ba. Duk malaman hadisi sun haɗu akan cewa lallai Abu Hurairah aktharu sahabati hadithan, ya fi sahabbai haddace hadisi. Sai kai dan bature kuru kaga wannan hadisi da muka ambata min alamatin nubuwa, ya daga cikin alamomi na annabtaka na ma'aikin sallam. Kira minti 2 na wato mu'jiza ta ma'aikin sallam sallam yayi addu'a abin ya tabbata. Fa inna Abu Hurairah, kaga Abu Hurairah kana ahfadhu an-nasi lil ahadith nabawiyya fi asri. Sallam yayi addu'a Allah ya bashi hadda, kuma Allah ya bashi, kuma ga shafi kowa hadda. Haka wannan mu'jiza ce miracle ne kuma ya tabbatu. To wannan shine ƙarshen bayani game da yadda aka yi Abu Huraira daga sahabbai da tabi'awa da kuma malamai na ilimi, wanda malam ya kawo a taƙaice ne, wanda bayanin da aka faɗa game da shi littattafai aka rubuta game da shi. Tarjamatu Abi Huraira ga littafi ne wajen shafi 300 akan Abu Huraira kawai. To me zaka ci? Inda za mu tashi shine marrawa anhu Abu Huraira a wajen wayar rawaito hadisi, wa marrawa anhu kuma suwa suka rawaito daga hannunsa. Akwai lokaci ko lokaci ya tafi? Ya tafi? To tayyib. Za mu tsaya nan insha Allah bayan sallah idan muka dawo da rai da lafiya, Allah ka ba mu rai da lafiya cikin alkhairi, za mu ɗora mu ji akan su wane ne suka rawaito daga wajensa, shi kuma a wajen su ya rawaito. In za mu ji magana akan kuma rashin lafiyarsa da kuma rasuwarsa. Sannan mu shiga shubuhohin da wannan mai Fajrul Islam Ahmad Amin ya kawo akan Abi Huraira da kuma amsar da za a bayar. Irin wannan shubuhohin su ne zaka ji su Abdul Jabbar suna faɗa da makamantansu, da mutanen da suke wannan ra'ayi suke faɗa. Malam zai ba da amsa wasu, za ka gane su waye su, sannan kuma waye Abu Huraira. Ya Allah sa mu dace. Zan tsaya nan inda akwai tambaya da ko biyu sai insha Allah. Wa alaikum salam.
Ina da wani abubuwa guda biyu.
Na'am.
Nace game da shi abin da aka yi na hadda. Wanda kafin sai tuna mun da ɗaya daga cikin magabata, Sha'abi, wanda Ibn Abdul Barr an-Namari ya kawo littafin sa Jami'ul Ilmi wa Fadli.
Na'am. Na'am.
Yake cewa shi wannan Sha'abin yake cewa bai taɓa wato rubuta baki a